Yanzu kuma ga labaran nahiyar Afirka. Hukumar zaɓe a Tanzaniya ta haramtawa ɗan takarar jam'iyyar adawa ta biyu a ƙasar shiga zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a cikin watan Oktoba, inda shugabar ƙasar Samia Suluhu Hassan za ta fafata ne da 'yan takarar da suka fito daga ƙananan jam'iyyu kaɗai. Attajirin ɗan kasuwan Najeriya kuma mai arziki na ɗaya a nahiyar Afirka, Aliko Dangote, zai samar da kamfanin takin zamani a ƙasar Ethiopia, inda zai zuba dala biliyan 2.5. Algeria kuma ta ƙara taso ƙeyar baƙin haure da suka fito daga ƙasashen Afirka na kudu da Sahara zuwa garin Agadez da ke jamhuriyar Nijar, bayan da suka fuskanci azabtarwa daga hukumomin ƙasar Aljeriyan. A Uganda kuma jam'iyya mai mulkin ƙasar ta National Resistance Movement ta sake zaɓar shugaban ƙasar a matsayin wanda zai mata takarar shugabancin ƙasar, Yoweri Museveni mai shekaru 80 a duniya. Jam'iyyar dai ta kwashe kusan shekaru 40 tana mulkar ƙasar ta Uganda. Alamin Usman Abubakar, Afirka a Yau.